Kuwait ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka kai mata hari da su a wannan Lahadi. Philippines ta yi sammacin tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar kan zargin kisan dubban mutane. Jagoran ɗariƙar Katolika na duniya ya yi Allah wadai da kisan da 'yan ta'adda ke yi wa jama'a yankin Sahel. Rundunar sojin ƙasar Kuwait ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka kai mata hari da su a wannan rana ta Lahadi, biyo bayan fuskantar makamantan hare-haren da take zargin Iran ce ta kai mata a 'yan kwanakin nan. Ko a ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata, sai da dakarun sojin Kuwait suka harbo jirage marasa matuƙa guda biyu da aka harba mata daga ƙasar Iraki, wanda ya lalata wurare da dama a ƙasar. Yayin da a ranar Juma'a 8 ga wannan wata na Mayu, garkuwar sararin samaniya ta tato kare wasu hare-hare na jirage marasa matuƙa daga Iran ba tare da san wata illa ba. Wannan na faruwa daidai lokacin da Amurka da Iran ke nuna juna yatsa bisa zargin keta yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma ta yaƙin da suka gwabza. Koriya ta Kudu ta sanar da cewa an kai wa jirgin ruwan ta hari da makami a mashigin Hormuz, inda ta kaddamar da bincike don gano daga inda harin ya fito. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce lamarin ya faru a ranar 4 ga wannan wata na Mayu, lokacin da jirgin ke cikin jerin gwanon jiragen da suka makale a mashigin Hormuz, sanadiyar datse hanyar da Iran ta yi a matsayin martani ga Amurka a yaƙin da suke gwabzawa. To sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da kai harin. To amma Koriya ta Kudu ta ɗauki samfurin makamin da nufin gudanar da binciken kimiyya da fasaha wanda zai gano tushensa. Philippines ta yi sammacin tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar domin amsa tuhuma kan zargin kisan dubban mutane ba gayar ba dalili da suka da sunan yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi a ƙasar lokacin mulkin Rodrigo Duterte. Sakataren harkokin cikin gida da kuma kula da ƙananan hukumomi Juanito Victor Remulla Jr. ya ce tsohon shugaban 'yan sandan, wanda kuma ɗan majalisar dattijai ne a halin yanzu, Ronald De La Rosa, zai ba da ba'asi a gobe Litinin, sannan a ɗora da bincike kan kashe-kashen da suka wakana a shekarun baya. Mr. Rodrigo Duterte na fuskantar zarge-zargen kisan gilla akan jama'ar da basu ji ba basu gani ba lokacin da yake riƙe da mukamin magajin garin Davao har zuwa lokacin da ya shugabanci ƙasar a shekarar 2016, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasashen yamma har ma da Amurka ke kokawa a kai. Wannan bincike da gwamnatin Philippines ke yi wa tsohon shugaban 'yan sandan Ronald De La Rosa da kuma tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte na faruwa a daidai lokacin da ita ma kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ke nata binciken akan mutanen biyu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jagoran Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a ƙasashen Sahel, musamman ma na Mali da Chad kwanan nan, wanda 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kashe jama'a da dama. Papa Roma Leo ya yi wannan jawabi ne yayin addu'o'in da ya jagoranta a yau Lahadi a dandalin St. Peters na fadarsa ta Vatican, inda ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamatan tare da fatan ganin ƙarshen wannan masifa domin samun dawwammamen zaman lafiya da ci gaban rayuwar jama'a. Ko a ranar Asabar an samu rahoton kisan da ƙungiyar jinin mai alaƙa da Alƙa'ida ta yi wa mutane 30 a ƙasar Mali ranar Laraba bayan farwa ƙauyukansu. Yayin da a Chad ma 'yan Boko Haram suka halaka sojoji 26, har ma gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 20 tare da rufe iyakokinta a ƙoƙarinta na yi wa 'yan ta'addar ƙofar rago. Ta ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain ta sanar da cewa fitaccen ɗan wasan ta Kylian Mbappe ba zai samu damar wasan hamayya na El Clasico ba, wanda za ta kara da babbar abokiyar gabar ta Barcelona a daren yau Lahadi. Ƙungiyar ta ce Kylian Mbappe, wanda kuma shine kaftin ɗin ƙasar Faransa, har yanzu bai kammala murmurewa daga raunin da ya samu ba a fafata da suka da Real Betis ranar 24 ga Afrilun da ya gabata. Wannan wasa na yau ka iya tantance ƙungiyar da za ta lashe La Liga, domin ku Barcelona ko da can jaras ta yi, shikenan ta ɗaga kofin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga shirye-shiryen da muke muku tanadi, a yi saurare lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin takardunku, wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan. Tambaya ta farko a cikin wannan shiri ta zo mana dai daga masu sauraro da dama da suka rubuto mana wasiƙa suna neman ƙarin haske akan yankin Azawad. Shin me ake nufi da wannan yanki? To domin amsa wannan tambaya ta ku ta wayar tarho na tattauna da wani masanin halayyar ɗan adam da ke a jamhuriyar Nijar, Alhaji Ibrahim Nurdin, ga kuma abin da yake cewa.
To abin da ake nuhi da Azawak, Azawak kama ana nuhi a arewa, yanki wanda yake arewa. Idan ka ɗauka misali a ƙasar Mali, Azawak kama yanki nan da ke arewacin Mali. A jamhuriyar Nijar ma ana cewa Azawak. Azawak shine yanki wanda yake arewacin jamhuriyar Nijar, musamman kama arewacin Tawa, Shintabara da Abalak. Don ka shine ake nihi da Azawak. Yanki ne na kiyo, akasari za ka ga daji ne mai ɗimbin yawa wanda ba ka ma samun wurin da ake noma a wajen. Mai yawa duka kiyo ne, bisashe ne da makiyaya su ne suke rayuwa a wannan yanki.
Alhaji Sidi Nurdin, akwai bayanai na masana da ƙwararru da suka ce shi wannan kamar Azawad a misali na Mali ba wani wuri ba ne da ke da tarihi, kamar ka ɗauki misalin Dosa, ai kaga za a iya cewa akwai Sarki Zarmakwai, in ka je da Magara a ce Kuran Daga, sarautar Kuran Daga, Maraɗi sarautar Ɗan Ƙasawa, a Agada sarautar Kausan, da dai sauransu. Su ƙwararru sun nuna cewa wannan yanki babu wata ainihin sarauta da aka taso da ita, a mutane ne dai kawai suke zazzane a nan warwatse, Abzinawa da sauran ƙabilu, ba ma dukkanin Abzina ba ne ke nan, da ma sauran ƙabilu suke tare. Ana ganin sai kirarin cewa yankinsa ne, to kamar akwai mishkila a ciki.
Lalle haka ne hakikanin gaskiya, amma akwai wa'anda ƙabilu wa'anda su ne dai aka sani akasari mazaunan wannan yanki, musamman su ƙabilu na Abzinawa da Larabawa da kuma Sanwayawa. To su dai ne suka yi yawa a wannan yanki na shi Azawakin. Akwai sarauta ta wanda ake ce ma Gwarzo Firun, yana cikin tarihi, shi ma dai na wannan yanki ne wanda ya shahi arewacin Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Akwai ƙabilu kama na Wulimandan da Eforas da su Dausak, duk ƙabilu na Abzinawa wa'anda ake samu a wannan yanki.
Amma ana zamana lafiya shekara da shekaru bayan abubuwan da suka faru a baya, kwatsam haka ba zata sai wani sabon al'amari ya sake faruwa.
Ita wannan magana ta jima a tsakanin su gwamnatin Mali da wannan Abzinawa na arewacin Mali. Tun lokacin samun incin kai an yi ta rikici iri-iri, musamman tawaye wanda su Abzina na yankin arewacin Mali suka yi, suna neman su fice daga ƙasa Mali. Amma kowane lokaci dai ana samu ana yin sulhu, ana shiryawa tsakaninsu. To a wannan lokacin dai abun ya yi kamari sosai, saboda shi gwamnatin Mali ya hita daga cikin wannan yarjejeniya da aka samu hannu a ƙasa Algeria, wadda ita ƙasa Algeria take jagorantaka. Da wannan abubuwan duka dai su ne sun ka kawo hamma abun al'amura duka sun ka cakule, har su Abzinawan sun ka nemi tallafi daga wajen su masu ikirarin jihadi, musamman ƙungiya ta JNIM, sun ka haɗa kai da su, amma yau sun ka sake ɗauka shi birnin Kidal ya koma ga hannunsu, wanda ana ganin shi ne haidakwata ta shi wannan yanki na Azawad.
Wato kafin afkuwar wannan al'amari, shugaban ƙasar Nijar a Janar Abdulrahman Tchiani ya yi hasashen a ga wani abu nan da ke tahe. To amma kuma duk da irin hasashen da ya yi, an yi ragas, ba a ɗauki mataki ba har abin ya faru, wanda kuma daga baya ga irin yadda ya zama. Me yasa kake ganin za a yi gargaɗi kuma a yi kasa ɗaukar gargaɗin da aka yi? Babu sakaci cikin irin wannan al'amari?
To su dai ƙasashe na yankin Sahel, musamman IOS, Niger, Mali da ƙasa Burkina Faso, sun yi haɗin gwiwa wanda ya shahi sojoji, sun yi ɗamarar yaƙi kuma don su yaƙi da ta'addanci. Ta wannan fannin kuma suna kai Ɗauki a dai duk dai yankuna wa'anda wannan abu ya shafa. To wannan aiki aiki ne mai ɗimbin wahala, kuma aiki ne mai tare sarƙaƙiya mai yawa. Saboda akwai ƙasashe wa'anda masu faɗi a ji ko kuma masu ƙarhi na duniya wa'anda akwai hannunsu a cikin al'amarin. To shi yasa kenan duk wani ƙoƙari ko wani yunƙuri da su wannan ƙasashen na yankin Sahel suke yi, wa'ancan ƙasashe su ne suke yin abubuwa wa'anda suke walwale wannan ƙoƙarin duka da wannan hazaƙa da kuzari wanda su wannan ƙasashe suke yi abin da shahi tsaro. Kenan ba za a cewa takamaimai akwai sakaci ba, tunda su dai su ƙasashen suna nasu ƙoƙari, amma abu ne wanda ya zaminta masu ƙarhi ne suke da hannu a cikin al'amarin, su ne suke kama ma 'yan ta'adda. Duk dai wani ƙoƙari da wannan ƙasashen suke yi, wannan ƙoƙarin sai ana ganin kamar dai bai da tasiri. Saboda mi? Saboda su wa'ancan ƙasashen masu ƙarhi su ko lokaci suna ba 'yan ta'adda makamai, suna ba su horo, suna tada hankalin al'umma, suna kai hari nan da can. Amma wannan hari da aka yi a ƙarshe a birnin Bamako wanda ya kashe, sanadiyar shi aka kashe minista na abin da shahi yaƙi na ƙasa ita Mali.
Kana nufin cewa akwai hannun ƙasashe na waje waɗanda ke kama ma 'yan ta'addar a wannan faɗa da suke da ƙasashen na IOS?
To shi yankin Sahel yanki ne wanda yake da ɗimbin arziki, musamman arzikin cikin ƙasa. Idan kun ɗauki shi wannan yanki na Azawad wanda ake cece kuce a kan shi a yau. Yanki ne wanda yake da musamman arziki na zinariya. Idan kun ɗauki yankin Kidal, yanki ne wanda yake da zinariya, mutane suna gina zinariya, ana aikin zinariya ta bayan kwage. Kenan wannan abun shi kaɗai ma yana iya ya nuna cewa kama akwai argizo ko wani izawa da ake masu wa'annan mutanen wa'anda suke so su kawo tasu daula, ko don su samu cin gashin kansu, ko don su samu su yi amfani da wannan arziki, ko kuma wa'anda suke iza su suna so idan su sun kama wannan wurin ya zamanta cewa su zo su yi babakere su maida shi mallaka su don su yi amfani da wannan arzikin da ke da kwai, tunda arzikin yana da yawa. Akwai bayan ita zinariya ba a rasa wani arziki kamar man fetur da dai sauransu, amma akasari zinariya da ita ta yawa.
Alhaji Ibrahim Nurdin kenan, wani masani na halayyar ɗan adam da ke a jamhuriyar Nijar. Sai kuma tambaya ta Ibrahim Guidiguir Yawuri, Najeriya, wanda yake son a tambaya masa masana yadda mashi yake keta sararin samaniya. Akan wannan tambaya na tattauna da Dr. Ya'u Adamu, masanin tauraron ɗan adam da ke tarayyar Najeriya.
Eh, wannan ɗin dai ana kiran shi da comet ne. Wanda ake cewa tauraro mai wutsiya ana kiran shi da comet. Wanda kuma wannan abun ɗin yana kasancewa ne yana zagaye orbit, yana zagaye rana ne, yana da nashi orbit da yake kewayawa. Suna yawo ne a cikin wani dogon zagaye a kusa da rana, wasu suna ɗaukar shekara da yawa kafin su dawo kusa da duniya. Saboda haka idan suna kusa da rana za mu iya ganin su ta gefen da suke ɓangaren da za mu gani ta cikin duniya. Hasken rana ne yake haska shi, yana da wasu sinadarai a jikinsa ne na ƙanƙara, akwai ƙanƙara a jikinsa, akwai dutse, akwai gases. To a wannan kewaye rana su ma da suke orbit nasu ɗin, yanda mu ma duniyar nan yake kewayawa. Lokacin da suka zo ɓangaren kusa da gefen rana a kan layin su, mu da muke duniya mun hanga hasken rana ne yake watsuwa a kan comet ɗin, shi wanda ake cewa tauraro mai wutsiya ɗin. In hasken rana ya hau kansa sai ya narkar da wannan ƙanƙara, ya fitar da ƙura da kuma gases. Ma'ana yana ɗauke da ƙanƙara da ƙananan duwatsu a jikinsa da kuma wannan ƙura.
Shine wannan ake kiran shi da comet. To wuce wanda yake idan rana ya haska shi sai ya narkar da wannan kankara ya watsa kura. To sai mu ga kaman sai mu ga abun yayi fayau hakan nan, za ka ga kaman sai a ce wai tauraro mai wutsiya. Hasken rana ne kuma gudu yake yi sosai. Sannan kuma lokacin da yake gefe.